Rayuwa.
Mun gai da ke TV siri, ke ce tafarkin rayuwa.
Lale ga TV siri, kowa yana fahari da ke, babbar tasha mai ƙoƙari, kin zam adan duka al'umma kin ka.
Saboda kirari sun tabbata ga Allah mai kowa mai komai a da ya ƙara haɗa mu da ku a cikin sabon shirin Taskar Afirka a Yau. Shirin Taskar Afirka a Yau dai shiri ne da yake kawo muku jerin gwanon shirye-shirye da muka kawo muku a makon da suka gabata, a inda muke ɗauko muku wasu abubuwa mahimmai da aka tattauna a cikin shirye-shiryen, muke ƙara maimaita muku su domin amfanin mu ga baki ɗaya, domin mu kalla kuma mu amfani da abin da muka kalla. Cikin ikon Allah ma dai a yau muna da a shirye-shirye kamar haka, sai dai kafin nan muna miƙa a saƙo na ba da haƙuri a bisa jinkiri da aka samu na fara wannan shiri a daidai lokacin da aka saba, sakamakon wasu uzurrika, da fatan masu kallo za a gafarce mu. Inda ba tare da ɓata lokaci ba, kai tsaye za mu tafi a shirinmu na farko, wato shirin Ku Bani Shawara tare da Malam Musa Magawata. Za mu je mu ga shirin Ku Bani Shawara a me ya kunsa kuma a me muka ɗauko muku domin mu gani mu amfana gaba ɗaya, da fatan za mu kallo lafiya.
Take cewa ya bayyana cewa ƙarara mijina yana neman mata don mu yi rigima da shi, ko kuma ta ce don mun yi rigima da shi akan haka ba iyaka. Na ce ya sake ni, yaƙi. Iyayena kuma ba sa goyon bayana. Bai damu da abin da ya dame ni ba a matsayina na matan shi. Shi ne take cewa yakan share kusan wata ɗaya bai kusance ni ba a matsayin matar shi. Na rasa yadda zan yi. Don Allah malam a taimaka a bani shawara. Wannan ɗaya daga cikin neman shawarwari da wata bayarwa Allah da ta turo mana a cikin wannan shiri mai albarka, wanda insha Allahu malam zai yi bayani a kansa kamar yadda dai kuka ji abin da take faɗa akan cewa mijinta yana neman mata, sannan kuma ta yi masa magana ya nuna mata shi bai damu ba, ita ma kanta bai damu da ita ba, ya yi share wata ɗaya bai kula da ita ba, bai yi zamantakewa ta auratayya da ita kama yadda ta faɗa ba, kuma iyayenta ba sa goyon bayan abin da shi mijin nata yake mata, ko da ta je ta kai musu ƙara abin da mijin nata yake yi. A ba ta shawara malam.
Ta bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa ala jami'i sahabatihi wa tabi'in wa man ba'dahum bi ihsanin ila yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi maza da mata, iyayena da ke kannena da ke sauraron wannan gida mai albarka na Africa TV 3, ina karanta muku kowa gaisuwa ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddarce da samun kai na cikin wanda ake gayyata a cikin wannan gida mai albarka na Africa TV 3 da ya ɗauki nauyin watsa shirye-shirye na alkhairori a cikin duniya ta musulmi waɗanda suke Hausawa ko masu jan Hausa baki ɗaya. Da fatar dai Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu ga faɗin abin da yake shine daidai, ya kuma kare mu daga tuntuɓen harshe ko ra'ayi ko fisga irin ta shaitan. Da farko ta nemi addu'a ne waje na da yan uwa baki ɗaya, don ba ni kaɗai ba ne, ba musannaf ne da aka yi don in yi addu'a ne kaɗai ba. In yana yiwa ma in ke addu'a na ce amin, kila take ta yi karbuwa. To amma mu yi gaba ɗaya, ke ki mu mu yi, kai ma ka yi malam Sani.
To a matsayin ku na malamai.
To matsayin mu na waɗanda ake ce ma malamai dai, amma mun san ba malamai ba ne.
Ta dama ai mutum ba zai ce shi shine ba.
To kuma haka abin yake, gaskiya ne, musamman in ya san ba shi ɗin ba ne. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Don haka wannan kunci ne kike ciki, Allah maɗaukakin sarki ya yalwata miki, Allah ya fishe ki cikin wannan kunci.
Amin ya rabbal alamin.
Sai dai cewa da kika yi, menene shawara? Ai shawara za a yi miki ne kamar irin wadda Allah subhanahu wata'ala ya ba mazaje, idan mata sun ƙi musu da'a to su ci gaba da yi musu wa'azi. Ai wa'azi za su rinka ci gaba da yi musu.
Su mazan.
Su mazan ba, Mace na wa miji wa'azi, ta ja hankalin shi, wane dan menene ka rabo ni da iyayena? Dan menene, me yasa kake min kaza kaza kaza?
Me yasa kake min wannan abu?
Ka tuna amana ce, alkawari ne ka ɗauko ga Allah subhanahu wata'ala gaban shaidun al'umma, limamin garinmu na nan, hakimin garinmu na nan idan ƙauye ne, ko mutanen unguwanninmu na nan. Yau ga ni ba ruwanka da ni, sannan ina jin kana yawan mu'amala da wasu kaza kaza kaza. Kada ta zarge shi ta yi mai kazafi, kada ta ce yana neman mata, kada ta yi wannan, dan kazafi baya da kyau tsakanin miji da mata.
Ta ɗan suturta kalaman nata kenan, tana ishara.
Yawa tana ishara dai sai in ga baka damu da ni ba. Kuma ina ganin
Ta malam, idan abun ya zamanto gashi ɓaro-ɓaro kuma yana faruwa, me zai hana ta ce malam, wani da Allah abun nan da kake ba gaskiya ni baya min a matsayina na matarka. Yana buƙatan wani ta ce mishi ta tsaya tana wani kwana-kwana.
babu shakka gaskiya haramun ne mutum ya san matar shi tana neman maza ya zauna da ita. Kuma bai dacewa mace ta san da mijinta mazinaci ne, fasiki ne, ta zauna da shi. Haramun ne zama da fasiki. Nasiha za ki yi mishi, ki hito ki gaya mishi gaskiya, abinda kake yi kana zuba min da mutunci. Ai akwai wadda ta samu irin wannan, ta aza hannu ga kai kawai ta yi gida tana ta kuka. Menene ta ce? To ya kai a ce mutane na yawan labarin wane cikin gari, gani sai ya yi wata ɗaya ba ruwan shi da ni. Nan gaba ɗaya garin gaba ɗaya za an tsirge shi, sai ya samu natsuwa. To ke kada ki haka dai, ba wai ana baki shawara ne ki haka ba, amma dai abin da muke baki shawara wa'azi da irshadi. Tunda ba ruwan shi da ke sai wani lokaci ke canza salo na rayuwa.
Rayuwanta.
Kila baki iya shiga ba, ko baki da telan ƙwarai, ko baki san wasu abubuwa ba, ko dafa abinci, ko gyara mai shimfiɗa da wani iri, duk yana cikin kurakuran da matan aure ke samu ta gefen mazajensu. To idan Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci kina haka kuma kin ji har yanzu yana can tare da wayancan, shi ma in ya zo wajirihi ki ƙaurace mishi, ba yana da buƙatar ki ba, ki dan hana shi ki gani yaya za a yi. Ai shi ma ba ya so namiji, ai ba abin da ke bata mishi rai kamar ya nemi mace ta kiya mishi, ko da fasiki ne ya nemi fasika gefe, ai bai son ta kishi, ko da shi fasiki ne.
Ita ma idan ya zo zai neme ta ƙi,
Kwarai ta dan nuna mai cewa a to ai ni ban da wani amfani gare ka.
to wannan ba zai sa ya sake koma bisa ga abin da yake malam?
A'a, ai ba za ta yi mai ne na hana shi gaba ɗaya ba.
Na'am.
A jan rai dai, ai mace ana son jan rai malam.
Ta ja aji kenan.
Mata sun san da haka, ana son jan aji. Mace kuma ta koma kamar jaka kititi kititi, ai wannan ba haka ake so ba.
To a karamakallahu, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi kuma ya sa waɗanda aka yi domin su sun ji kuma sun kalla, kuma da fatan za mu gyara gaba ɗaya. Amma wannan ƙadiyya kusan tabbas abu ne wanda yana yawan faruwa, wanda sai dai mu ce Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya masu irin wannan ɗabi'a kuma ya shirye mu gabaki ɗaya. A kasancewa idan dai muka koma, mutum ya sani cewa ga hukuncin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tanadarwa wanda yake mai aure kuma mazinaci. Sannan kuma ya kamata abu na farko da ya kamata a kullum ɗan adam ya dinga sa a cikin zuciyarsa shine ɗan adam ya kamata ya ji tsoron Allah. Dole mai irin wannan halayya ya kamata ya kasance ana tunasar da shi kamar yadda malam ya faɗa. Ita kanta matar da akwai gudunmawa da ya kamata ta baya wajen tunasar da shi, ya kamata ta dinga tunasar da shi cewa ya ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma shi ma akan karin kankin kansa ya kamata ya dinga tuna wasu abubuwa, kasancewa ita wannan matar amana ce a wajensa, sannan kuma haƙƙinta dole akwai wasu haƙƙoƙi a kansa wanda nata ne, musulunci ya tanada, dole ya bata su. Sannan kuma ya kamata a ce na tausaya mata. To dole ya kasance wa'annan abubuwan ya kasance ana tuna su, at least ko shi bai tuna ba, matar ta dinga bin wasu usulubai tana tunasar da shi. Amma dai abu mafi mahimmanci shine tsoron Allah. Kullum ya kamata mai irin wayannan ɗabi'un ya dinga tunawa shi ma fa zai hayo. Yanzu da a ce yarsa wani yake yi wa haka zai ji daɗi, ko kuma a dinga kawo mai ƙarar cewa ga yarsa ga abin da mijinta yake mata, na tabbata ba zai ji daɗi ba. To ka dinga auna cewa yanzu kai idan ka yi gaba baka san me za ta haifar ba, la'alla kai ma yarka za a yi mata wannan abin da kake yi. To tabbas ya kamata a ya kasance masu wayannan ɗabi'u su ji tsoron Allah. Ka sani duk abin da kake yi Allah subhanahu wata'ala a yana kallon ka kuma yana nan a madakata yana jiran ka. Sannan ta ɓangaren ita kanta matar ya kamata ita ma ta ji tsoron Allah.
Kasancewa tsoron Allah shine mabuɗin komai. Allah subhanahu wata'ala ya riga ya faɗa mana, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. To zaki ga duk wayannan matsaltsalin in kika hada kika sa tsoron Allah kika bi shi da addu'a, Allah subhanahu wata'ala zai baki mafita a ciki, kuma zaki ga abubuwan naki sun zo da sauƙi. Kuma sannan a janibi na gefe, kamar yadda malam ya faɗa, a tabbas wani abun laifi ne na mata, kasancewa Hausawa suna cewa idan bera da sata ita ma daddawa da wari. La'alla wannan matar bata iya kwalliya ba ne ba, kullum ita ɗan kayan shafe-shafen nan, yan hodan nan da waye, wata za a iya samu ta ce ita fa wa'annan abubuwan fa bata dame su, mai ma ita ba damun ta ba, in ba dole ba da sanyin nan ma ba ruwana da mai. To dole ya kamata ya kasance akwai wasu matakai da su kansu matan za su dinga ɗauka a domin kula da irin wa'annan abubuwan. Wasu laifuffukan ba wai laifin mazan ba ne ba, a yi haƙuri, ba wai ina kare maza ba, tabbas wallahi laifin matan ne. Wata za ka ga ba ta da nutsuwa, wata ba tsafta, wata bata iya magana ba, in tana magana kamar ana irin haɗa dutse ana fasa dutse, ba ɗan abubuwa wanda da yawa malam da malamai ana yawan faffaɗa, ya kamata a dinga a kula shi kansa wajen lafazi da dai shauransu. Allah subhanahu wata'ala dai ya sa mu dace. Amma dai mata ya kamata a kafin a kai ƙara a abin nan, ke kanki ki zauna ki kula, ki duba ki ga ke me taki matsala, sannan shi ma me tasa matsala, in ya so sai ki yanke hukunci. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace, kuma masu wa'annan halayya Allah Ubangiji ya shirye su ga baki ɗaya da mu da su, a yafe mana dukkanin kurakuranmu. Yanzu kuma kai tsaye a za mu tafi shirinmu na gaba, a wato shirin labaran duniya tare da Malam Hussein Bashir Ahmad. Da fatan za mu yi kallo lafiya kuma za mu ga wata tsaraba ce yake ɗaukan mana da ita.
A ƙoƙarin da take yi na ganin cewa ta isar da saƙon addinin Musulunci na Allah Subhanahu wa Ta'ala da tabbatar da sunnar ma'aiki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ƙungiyar Jama'at Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna mai hedikwata a Jos ƙarƙashin jagorancin Sheikh Sani Yahaya Jingir sun ƙaddamar da gidan talabijin mallakar ƙungiyar a babban birnin tarayya Abuja mai suna Al-Irshad. Baya ga tashoshin addini da muke da su irin su Manara da Sunna TV da ke jamhuriyar Nijar da tashar Africa TV da ke Sudan da tashar Alwisal Hausa TV da tashar Hausa 24 da ke ƙasar Saudiya, ƙungiyar ta ƙaddamar da tata mai suna Al-Irshad da za ta riƙa yada shirye-shiryenta a kan tauraron StarTimes. Baya ga 'yan majalisar dokokin Najeriya da suka halarci taron ƙaddamarwar a Abuja, Sarkin Jiwa Alhaji Idris Musa ya zama uban taron, inda yake cewa muna murna da kafa wannan talabijin saboda za ta wayar da kan jama'a a kan musulunci. Alhaji Idris Musa ya buƙaci tsayawa kan manufofin kafa tashar don samun nasarar saƙon wa'azi da zaman lafiya tsakanin al'ummar Najeriya. To a yanzu kuma kai tsaye muna tare da shugaban majalisar malamai na tarayyar Najeriya ta wayar tarho, shugaban majalisar malamai na Abuja babban birnin tarayyar Najeriya ta wayar tarho, wato Sheikh Ibrahim Muhammad Duguri, wanda zai muna fashin baki da ƙarin bayani akan bikin ƙaddamar da wannan tasha da ya gudana a Abuja. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sheikh Ibrahim, an ƙaddamar da wannan tasha a babban birnin tarayya na Abuja, ko za ka yi wa masu kallonmu da sauraronmu cikakken ƙarin bayani akan manufar buɗe wannan tasha ta Al-Irshad da aikace-aikacenta?
To alhamdulillahi, kamar yadda masu kallo da kuma sauraro suke ji ko kuma ya gabata a labarai, a ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta ƙasa mai headquarter a Jos, ƙarƙashin jagorancin Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, ta ƙaddamar da wannan sabon gidan talabijin mai suna Al-Irshad TV a nan birnin tarayya Abuja ranar Asabar 2 ga wannan wata na 11 miladiya ta 2019 daidai, a babban ɗakin taro na ƙasa da ƙasa da ke nan birnin tarayya Abuja, ƙarƙashin shugabancin mataimakin shugaban majalisar dokoki na tarayyar Najeriya, Right Honorable Ahmad Idris Maje, wadda shine uban ko kuma shugaban wannan taro. Kuma kamar yadda ka ambata, mai martaba sarkin Jiwa Dr. Idris Musa shine uban taro.
Da kuma babban malami mai jawabi a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, da kuma 'yan majalisun tarayyar Najeriya, da kuma shugabannin maluma da shugabannin gudanarwa da agaji na ƙungiyar na jihohin Najeriya har da makwabta baki ɗaya.
Na'am, to Sheikh Ibrahim, ita wannan tasha ta Al-Irshad ta bambanta da sauran tashoshi duk da kasancewarta tasha ce ta addinin Musulunci wadda za ta riƙa yada da'awa da sauran al'amura na da suka shafi na addini don wayar da kan jama'ar musulmi. Ya za a iya samun wannan tasha? Sannan kuma ya zuwa yanzu a daidai waɗanne ƙasashe za a iya ganin wannan tasha, koko ta keɓanta ne a tarayyar Najeriya kawai?
Wato wannan tasha ta Al-Irshad tuni an riga an fara kallon shirye-shiryenta tun watanni 5 ko 6 da suka wuce a kan ainihin wato man abin nan tauraron nan na sadarwa na NigComSat da kuma Nilesat, da kuma ainihin wato yanzu da aka kaddamar da ita, wato a cikin manyan baki da suka halatta akwai shugaban kamfanin Star Times NTA ta Najeriya, Mr. Joshua Wang daga ɗan ƙasar China, wadda a cikin jawabinsa ya tabbatarwa da al'umma cewa nan ba da daɗewa ba za a fara ganin shirye-shiryen wannan gidan talabijin a kan akwatin talabijin na Star Times, wadda shi kusan dukkan jihohin Najeriya ana kama wannan tasha in banda jihar Yobe, kamar yadda ya bayani. Sannan kuma a yanzu haka ana iya kallon wannan tasha ɗin a dukkan ƙasashen duniya, musamman ƙasashen da ake amfani da harshen Hausa kuma suke kama wannan tasha ta ainihin wato NigComSat ko kuma Nilesat. Duka dai ana kama wannan tasha ta ainihin Al-Irshad. Kamar da ne bayani, watanni 4 ko 5 ko ma 6 da suka wuce aka fara watsa shirye-shiryen na gwaji, amma yanzu ne aka kaddamar da shi na ainihin wato ka'in da na'in, wadda kuma baya ga ƙasashen duniya, to waɗanda suke zaune a nan gida Najeriya su ma sun samu wani sauƙi da kuma wata dama, kamar yadda shugaban kamfanin na Star Times, Mr. Joshua Wang, ya yi bayani wa mahalarta taro a lokacin da ake budewa. Kuma tashar za ta ci gaba da watsa shirye-shiryenta ne baya ga karantarwa da kuma da'awa ta addinin Musulunci, to har ma abin da ya shafi zamantakewa da abin da ya shafi harkokin noma da kiwon lafiya da kuma kyakkyawar alaƙa na zamantakewa tsakanin al'ummomi daban-daban na nahiyar Afirka. Wadda kuma bayanin da ya gabata shine za a ci gaba da karantar da manhaji wanda yake na fikihu musamman a wannan gidan talabijin, wadda tuni in ga mai kallon talabijin din zai ga mataimakin shugaban majalisar malamai na biyu na ƙungiyar, a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, ya fara tun daga Ahalari, wadda kuma ya yi nisa. Za a bi tsari na ainihin abin nan karantar wannan ta fikihun Malikiya da kuma wasu mazhabobi din ma daban, sannan kuma da abin da ya shafi yarurruka daban-daban, musamman tunda ana kalla a kowane sashe na Afirka, musamman a yammacin Afirka, to za a yi amfani da harsunan Hausa da kuma Larabci da Turancin Ingilishi da Zabarmanci da yaren Kanuri, wato bare-bari kenan, da kuma Fulanci da Yarbanci da kuma ainihin wato yaren Ibo, wato Inyamuranci. A wannan suna daga cikin kaɗan daga cikin yarurruka da za a yi amfani da su wajen yaɗa waɗannan shirye-shirye baya ga da'awa da harsuna daban-daban.
Tashar Al-Irshad kenan muka ji labaranta, wanda Malam Hussaini ya jagoranci wannan labari na tashar Al-Irshad wadda aka buɗe ta a Abuja, wanda Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna a mai reshe a jihar Jos, ko in ce mai headquarter a jihar Jos, suka ɗauki gabaran yin wannan aiki na buɗe wannan tasha ba don komai ba sai don yaɗa da'awa addinin Musulunci da kuma ganin Musulunci ya ci gaba. Muna addu'a Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara ƙarfafa gwiwa kuma ya ƙara azurta mu da irin waɗannan tashoshi da za su yi ta yaɗa addinin Musulunci. Kamar da yadda muka sani, shi ta wannan harka ta zance ga baki ɗaya ta jarida ga baki ɗaya wata harka ce wata wallahi a waye take, wanda zaka ga addinin Musulunci bai bar mana komai ba. Yanzu gashi tasha ce ɗungurungum, kamar yadda muka ji makasudin ita kanta buɗe tashar da kuma irin shirye-shiryen da za a dinga gabatarwa a wannan tasha.
Abubuwa ne wanda za a kaga kana zaune kamar karatu ne aka kawo ma cikin gidanka, wanda tuni dama akwai ire-iren waɗannan tashoshi muna da su, wanda kana da ka zaune ana ƙara wayar da kai addini ana koya ma, sannan gashi ta gefe ɗaya ana ƙara yin da'awa, musulunci yana ƙara yaɗuwa, inda bai shiga ba ma ya shiga. To gaskiya wannan abu ne wanda yake abun farin ciki, kuma abin da za mu ce ya kamata a mu yi kira ga al'umma ga baki ɗaya akan su zo su haɗa hannu da ƙarfi da ƙarfe domin a karɓafi irin waɗannan tashoshi wayanda suke ƙoƙarin a yaɗa addinin musulunci ba ma a iya yankunansu ba, a duniya ga baki ɗaya. Kasancewa ita harka idan kana so ka yaɗa da'awa dole sai ka faɗaɗa tunaninka. Wani yana tunanin sai ka zo ka hau mumbarin wa'azi ko kuma sai ka je ka ba da gudunmawarka a wani waje da ake karatu ko wa'azi. La, wannan shi kansa wani majal ne wanda kai ma kana da ƙoƙarin da zaka iya yi, kana da wani abu da zaka iya bayarwa na gudunmawa domin ka ga an ciyar da addinin musulunci gaba, wanda kamar sadaka ce jariya, kana da ka zaune account ɗinka kullum yana daɗa cika. A duk lokacin da wani ya kalla ya amfana ya aiki da abin da ya kai ma kana da lada kai da ka taimaka. To tabbas ya kamata a 'yan uwa musulmi mai ƙoƙari mu ƙara ƙarfafa irin waɗannan tashoshi domin ganin mun ciyar da addinin musulunci ga baki ɗaya ɗungurungum da mu da waɗanda suke ƙoƙarin a mun ciyar da addinin musulunci gaba. Da fata Allah subhanahu wata'ala a ya ba mu iko kuma ya sa albarka a cikin irin waɗannan tashoshi da ake ta samu domin ganin addinin musulunci ya ci gaba. Yanzu kuma ba tare da ɓata lokaci ba, kai tsaye za mu tafi shirin Dausayin Mata tare da Malam Yusuf shi ma domin mu gani wace tsaraba yake ɗaukan mana da ita a cikin wannan shiri. Da fatan dai za mu zauna a akwatunan talabijin ɗinmu domin mu kalli Malam Yusuf me yake tafi mana da shi. Da fatan za mu yi kallo lafiya.
Darasin ya gabata, satin da ya gabata, yau za mu dora.
Tamam.
A cikin matsalolin, Malam Yusuf, akwai wato kamar cututtuka, cutar nan muna magana kamar matan da suka sa wani ya zame musu kamar cuta, yawon bibiyan bokaye.
Oh, yawon neman malaman tsibbo.
Yawon biye-biyen Tsubbo, yawa.
To malama, in aka ce biyan malaman tsibbo, me ke sa suke biyar su?
Na
Me ke sa suke biyar malaman? Me yasa suke zuwa wurin su?
Yawa, biye-biyen tsibbin nan duk da ake bi shine dan ana so a mallaki ɗa namiji. Ya mace ba za ta zauna ta ji tsoron Allah wajen mu'amalar auratayya ba, misali ta iya girki, ta iya kwalliya, ta iya magana, ta iya mutunta na gaba da ita, ta san yadda za ta gyara 'ya'yanta, tana da ɗan ilimin addini gwargwado da za ta yi ibada akan lokaci, ta roƙi Allah abubuwan da ya kamata ta yi. Ba ta yarda cewa aure ibada ba ne, gani take za ta iya yi wa ɗa namiji dole ko ɗa namiji zai iya mata dole. Domin akwai wasu mazajen su ma masu yawon biye-biyen bokayen su ma.
Kamar yadda matan suke biyar bokaye, su ma mazan suna biyan bokaye. To suna biyar su mazan da suke biyar bokaye, su ma akan matan suke yi ko akan wani abu daban?
A kan matan su ma suke haka, su ma da suke akan
Saboda su ma su mallake su kenan?
Su kafa su dai, su kafa su duk
Su kafe su, su kafe su, duk abin da za a musu na walakanci na menene ba za ta fita ba, ta zamna nan ana mata walakanci kamar karya.
Wannan ya wuce wai malam. To kaga Wannan cuta ita ce babban cuta a gidan aure da za a raba ka da imaninka.
Na fahimci wannan.
To mata da yawa, to tarin yawa za a je kaga wani bokan idan ya ga mata ta masa ma, idan ta ga ya masa da kansa zai mata aure.
Shi kansa bokan, Shi kansa bokan wanda aka je wajensa, idan ya ga ta yi masa, ba zai yi mata abin da za ta mallaki mijin ba, zai yi abin da shi zai mallake ta ne.
Wannan ya wuce wai, domin ba daɗewa wani kes da ya zo gabana, malam.
Haula wala
Ƴaƴansu biyar, ƴaƴansu biyar. Ya je ya ce ya mata kamar turan iska haka. Ya zo ya ce ta gama cutan iska can, sai ya ce ai dole dole sai an sake ta saki ɗaya. Ya sake ta saki ɗaya tukunna ya sake dawo da ita. Ya sake ta saki ɗaya, malam, gaya maka, ya je ya lallaba, bayan ta gama idda ya aure ta. Ta je dai ta bar aurenta na 'ya'ya biyar ta koma auren boka. To kaga wannan guda ya kamata mata su sani.
Ya zama wannan sanadiyar saki. Na'am.
Aure ibada ce da ake zama a bi Allah, abu sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a cikin ta, ba a yin ta da ka. Ba a yin ta ka. Matukar ba mu ji tsoron Allah cikin mu'amalar aure ba, mace ta san matsayin mijinta, shine mijinta mai bata ci, mai bata sha, mai bata sutura, shine wanda za ta samu aljanna ta ƙarƙashin sa, ta yi koyi da mata magabata, ta yi koyi da matan sahabbai.
Ta koyi da matan annaba wanda suka san tarihin su da za ta yi koyi ta samu riba na auratayya. Haka mijin ma ya koyi da sunnan ma'aiki Rasulullah sallallahu ya gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, ya yi mu'amala da matansa, ya yi ji tausayin su, ya wannan idan dai aka bi ka ce ba ra'ayinka ba, ba kanka ba, to da izinin Ubangiji za a samu fita. Ɗaya kenan. Abu na biyu malam, kazanta yana cikin abin da yake kashe wa mata aure.
Kazanta ta jiki ko ta gida ko ta sutura ko duka.
Ta komai ma malam. Ta komai ma malam, idan kai maganar kazanta. Za ka ga wata matar za ta aure mijinta yana da tsafta, yana so kuma a burge shi, domin ita rai tana son mai kyautata mata.
Sosai.
Kaga za a zo tashi da
Tana son mai tausasa mata, tana son mai burge ta. Na'am.
Yawwa, bata san yadda za a gyara gida ba, bata san yadda za a yi komai ba. Za ka zo ka samu abinci bata iya ba. Idan ta yi wanke-wanke, idan an zo ta dafa abinci ba za a wanke kwanuka ba. Inda aka yi abincin haka za a bari. Ka zo ka ga kayan mijinta a wulakance. Wani so in ka shiga bayan gidansu ba za ka iya numfashi ba. Ka dafa abinci ta baka kofin gidan saboda karni da wari ba za ka iya ba. Yau a zo, gobe a zo. Idan ran da ya je gidan masu tsafta, ya je ya ga masu tsafta wannan sai ka ga kiyayya ya fara kulluwa tsakaninsu.
yanda ake tsafta,
Sa'annan mazan kuma ana samu, sai ka samu wani namijin duk yadda kai da shi malam yi wanka ba zai yi wanka ba. Ya tafi kasuwa sai ya dawo a kasuwa malam, ya dawo wani sai tafi ofis sai ce shi so ɗaya ke wanka gidansa. Wani zaka same shi brushing ɗin bakin nan bai iya ba. Malam zaka same shi roll on ɗin nan abin kanshi da zai sa hammatarsa ya yi kanshi wa iyalinsa, malam ba zai iya ba. Ka duba irin wannan. Idan baka manta ba, a lokacin Sayyidina Umar, wata mata ta zo ta kawo ƙaran mijinta, ta ce a raba auren. Ta ce a raba auren. Da Sayyidina Umar ya ɗaga ido ya kalla mutumin jage-jage barkace hakan nan, ya sa aka shiga da shi, aka je aka masa aski, ya yi wanka, aka canza masa sutura. Lokacin da aka kawo shi aka ce wa matar a kashe auren, ta ce a'a, ashe dama matsalar
A saurara, a dakata.
Na?
Ta ce a dakata, kada a yi saurin katsewa.
Ta ce a dakata, ta ce yawwa. Kaga ashe dama matsalar da yasa ta kawo kayan karan ta ce a raba auren, ashe kazanta ne. To kaga kazanta yana cikin abin da yake kashe aure.
Ƙazanta ne.
To Allah Ubangiji ya saka da alkhairi a Malama Juwairiya tare da Malam Yusuf, a inda sun taɓa mana maudu'i wanda yake mai matuƙar mahimmanci, kuma abubuwan da suke faruwa a yanzu tabbas a wa'annan abubuwa suna kashe aure sosai da sosai. Da farko dai malama sun tattauna mana akan bin bokaye da mata suke yi, wasu ma har mazan suna bin bokaye akan ƙoƙarin ko shi ya mallake ta ko ita ta mallake shi. Haka ake ta fafutuka, wannan na neman mallake wannan, wannan na neman mallake wannan. To tabbas dai mu sani cewa musamman dai mata da yawa gaskiya wannan matsaltsalin sun fi zuwa, sun fitowa daga gare su. Ki sani cewa babu abin da zai mallake miki miji a face ya kasance ke da kanki kin yi wasu ayyuka da ƙoƙarinki wanda za ki mallake mijinki. Ba wai boka ne zai baki, shi kansa bokan in kika bibiya a gidansa shi ma mallake shi aka, kuma ba shi ya bada maganin da aka mallake shi ba. To da haka ke ma ke za ki ƙoƙari ki samo wa kanki magani sosai da sosai, kuma ki tsira da mutuncinki, ki tsira da imaninki. Kasancewa wannan bin boka yau abu ne wanda malamai sun sha bayani cewa abu ne kai tsaye wanda zai raba ki da Allah subhanahu wata'ala. Bal ma wasu ibadun da kike yi to kawai dai za a rufa miki asiri kina yin ibadun ne, amma a hadisi ya tabbata cewa masu bin bokaye suna yadda da abin da suke faɗa. Ko ma ka je wajen boka shi kansa akwai hadisi da yawa da suke nuna mana cewa sallah ma idan mutum ya yi ba za a karɓe ta ba. To ya kamata dai mu sani cewa wannan abu na mallaka a hannunki yake, ya yar uwa mace, ke za ki ƙoƙari ki mallake mijinki, sannan kai ma kai za ka yi ƙoƙari ka mallake matarka ta hanyar tausaya mata, ta hanyar kyautata mata. Akwai matar da da yawa za ka ga rashin tausayi ne da rashin kyautatawa da rashin a shi kansa kula da me matsalar gidan. Za ka ga irin wa'annan abubuwan su suke jawa shi kansa mai gida ya ga ya kasa mallake gidansa. Amma da ya gyara wa'annan abubuwan, ina tunanin ba mallakewa ba ma, mari gaba ɗaya kawai gidan naka sai abin da ka ce, ko sai ita ma idan kika gyara sai abin da kika ce. Da fata Allah subhanahu wata'ala ya sa mata su dinga mallake mazajensu ta hanyar da ya dace, sannan su ma mata, su ma mazan su mallake matansu Ta hanyar da ya dace ba tare da an kauce wa shari'a ba ko an saba Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan magana ta biyu mai matuƙar muhimmanci a wanda shi kansa yana kawo mutuwar aure, wato ƙazanta. Ita wannan ƙazanta tabbas tana taka muhimmiyar gudunmawa a wajen mutuwar aure. Za ka ga ƙazanta ba ta tsaya iya ga mata ba, su ma mazan ta tsaya gare su. Kamar yadda malama ta ba mu misali, akwai wanda wai sai an ce masa dan Allah kai wanka, wanka ba zai iya tsayawa yayi ba. Za ka ji ana haɗa shi da Allah, ana cewa dan wata tana masa makara, za ta ɗan dinga cewa ba za ka yi wankan ba ne ba, amma shi bai gane ba gaba ɗaya. Sai ka ga yana cewa bari sai an jima, kuma an jima in tayi ba zai yi ba. Shi gaba ɗaya gabarsa da wanka yake gaba. To kaga wannan an samu matsala. Ko ba misali matarka ba, a wajen ma ka fito a dinga ganin ka da kazanta, ya abun kunya ne ya mai gida, ballantana kuma a ce matarka. Wani ba zai goge bakinsa ba. Wani idan ya yi magana sai dai kaga ana haka, ana ƙoƙarin a toshe hanci, saboda me? Baya brush, baya aswaki. Gabaki ɗaya bakin nasa in aka haɗa wata kwata ce mai zaman kanta da ya kamata tana buƙatar yasa, ya kamata a yi mata yasa. To tabbas ya kamata yan uwa maza a ƙoƙari a kula da tsafta. Sannan mata suna kawo complain da yawa. Zaka ga kamar yadda malamai suke jawabi, akwai wanda shi kwallesa ba ta tashi sai zai fita unguwa. A gida jallabiya ce ƙwaya ɗaya, shekara 10 akwai yaron da ya haddace wannan jallabiya, yana ganin ta ya san abba yana gida. Gaba ɗaya ita ake rayuwa da ita. In ka ga ya sa kaya mai kyau, to insha Allah waje zai fita, ɗaurin aure zai je ko ofis zai je. Akwai irin wa'annan abubuwan. To tabbas maza ya kamata a gyara. Sannan su mata ɓangaren mata, su dama mace ma yace aka santa a ka'ida ita kwalliya ce, ba a san mace da tsafta ba. Bai kamata a ce mace ta zo gida kace kace ba. Kamar yadda malama ta ba mu misali, wata in ta girki a nan za ta bashi, la'alla ma in an ci abincin can kwano, can roba, can rigar yaro, can ita ma ta ajiye nata hijabin. Za ka ga gabaki ɗaya gida mai kyau amma ta canza masa fasali, ya koma wata bola bola kamar wani kasuwa kasuwa, sai ka rasa ganewa baje koli ake yi ko wani abu ake a wajen. To tabbas ya kamata mata a dinga kula da irin wannan. Sannan kuma duk macen da ba ta da tsafta, to ki sani cewa a ɗayan abu guda biyu ne. Amma dai kin buɗe ƙofar fita daga gidan, insha Allah za ki iya fita a kowane lokacin, ko kuma kin samu damar a samo miki uwa wadda ba haramun ba ne ba amma ba kwa so. To tabbas ki sani in ke biki zauna ba, to za akwai wacce za ta zo ta gyara gidan a tsafta. Yanzu kai tsaye saboda yanayin lokaci za mu tafi shiri na fatawa tare da Malam Umar Alhaji Yusuf, shi ma mu ga me yake ɗaukan mana da shi a daidai wannan lokaci. Da fatan za mu yi kallo lafiya.
Yau za mu tashi tambaya mai lamba 585 wadda ta fito daga Sani Edi da ke Kaduna a tarayyar Najeriya. Bayan ya yi sallama ya kuma gaisuwa da malam, yake cewa a malam, tambaya ta ita ce, shin ko ya halatta mutum ya ajiye kare a gida?
Bismillahir Rahmanir Rahim, wa salatu wa salamu ala nabiyina Muhammad salawatullahi alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Yan uwa masu kallo da masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A tambayan wannan malami tana da muhimmanci. Na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana mana cewa idza walaga fi ina'i ahadukum falyurikhu, wato idan kare ya yi lallaga, wato ya tsoma baki a cikin ƙwaryar cikinku, to ya zubar da wannan abu. Thumma yaghsiluhu, sannan ya wanke shi ba a markat so bakwai, hulahunna biturab, na farko ya sa ribaya ya kankare shi. Wanda yake nuna mana cewa kare najasa ce, najasa kuma mai kauri. Don haka har ma idan ya taɓa abu, to za a zubar da wannan abun kuma a wanke shi har so bakwai.
Na'am. Bismillah malam, muna ji. To ina ganin da yake abu
Gidan da yake da akwai kare, to mala'ikun rahama ba sa shiga wannan gida. Kaga abubuwa guda biyu kenan.
Na'am.
Saboda haka musulunci ya yadda mutum ya ajiye karnuka guda uku.
Na'am.
Na farko, karan farauta. Karan farauta wanda ake tafiya ake farauta da shi, shari'a ta yarda da shi, Domin kare ne wanda yake yana da ilimi, an koyar da shi. Don haka idan ya je kamo abun farauta, wajen kokawan ya kama abun farautan ma zai iya kashe shi, kuma zai kamo shi ne da wannan bakin nashi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ya tsoma a cikin ruwa a zubar. To sai kamo, ko da ya kashe shi kuma za a karɓa, za a ci wannan abun farautar, mutukar an ambaci sunan Allah lokacin da aka tura karen. To karen farauta ya fita daga ciki kenan. Kare kiwo, akwai kare da ake tura shi ya je ya kiwon shanu, tumaki, saboda an ilmantar da shi zai je ya kiwo ya je ya dawo. Ya kaɗo shanun ya kai su sha ruwa da tumakin, sannan ya dawo lokacin dawowarsu ya dawo da su garken su, ya dawo da su gida. To shi ma wannan kare ya fita daga ciki, babu laifi in an ajiye shi. Sai kuma kare na gadi, wato kamar wanda ake kiran shi police dog, irin karnukan da ake tarbiyyantar da su, wanda wani lokaci a iyakar da suka ci gaba za ka ga wannan karnuka su ne suke kama barayi, su ne ke kama masu a haramtattun abin da aka ce wannan ƙasar ba sa so su shigo da shi. To shi ma irin wannan kare babu laifi mutum ya ajiye shi, amma in ba haka kawai ba, in ba irin waɗannan ɗayan guda ukun ba, to bai kamata mutum ya ajiye wannan kare a gidansa. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam.
Na'am, Allah ya saka da alheri.
To amin, akaramakallahu, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Kamar da yadda Malam ya faɗa mana, a karnukan da suka halatta a shari'ance a ajiye su, kare guda uku ne. Na farko dai akwai karen farauta wanda yake mai ilimi, an koyar da shi a yanayin yadda zai kamo abubuwan farauta. Sannan kuma akwai karen kiwo wanda yake kula da dabbobi wajen kai su su yi kiwo kuma ya dawo da su. Sannan kuma akwai kare a wanda ake amfani da shi wajen a kawo tsaro ko gadi, wanda za ka ga yana ƙoƙari abubuwan da yake marasa kyau, misali barayi ko kuma wasu abubuwa za ka ga ana amfani da su marasa kyau, suna ƙoƙari suna bincikowa irin wa'annan abubuwan. To dai kamar yadda Malam ya faɗa, irin wa'annan karnuka a su suka halatta a yi kiwon su kuma a ajiye su, saɓanin wannan zamani da za ka ga an ɗauki kare an mai da shi wani abu ne na ado. Akwai karen da ba shi da wani amfani, kawai an ajiye shi ne a ado don a ce gidan wani akwai kare iri kaza, ai daga Ingila aka kawo shi ko daga kaza aka kawo shi, domin alfahari da shauran irin abubuwan nan. To dai ya kamata mu ji tsoron Allah ga baki ɗaya, kasancewa ka sani duk gidan da yake da kare, gashi Malam ya faɗa mana, a mala'ikun rahama ba sa shiga cikin wannan gida. To ya kamata ya kasance kwa ka yi ƙoƙari duk abin da zai jawo ma rahama a cikin gidanka ka yi ƙoƙari ka jawo shi, abin da zai nesanta ka daga rahamar Ubangiji ya kasance kai ma ka guje shi. Da fatan Allah subhanahu wata'ala a yi mana taufiki a cikin rayuwarmu gabaki ɗaya. A duka duka kuma da haka za mu nannaɗa wannan tabarmar shiri na Taskar Afirka TV3, na Taskar Afirka a yau. Abubuwan da muka gabatar muku irin su ku bani shawara da labarai da dausayin mata da kuma a ƙarshe shirin fatawa da ya zo muku daga nan ƙarshe. Muna fatan waɗannan abubuwa da muka ji za mu amfana da su kuma za mu sa su a cikin ƙoƙon zuciyarmu mu yi aiki da shi. Ni Ammar Habib Mustapha nake cewa ku biyo mu insha Allah a wani makon domin jin mu da wani sabon shiri a daidai wannan lokaci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mun gaida ke TV3, ke ce tafarkin rayuwa.
Mun gaida ke TV3, ke ce tafarkin rayuwa.
Lale da ke babbar tasha ta Afirka ga TV3, kowa yana fahari da ke babbar tasha mai ƙoƙari, kin zam adan duka al'umma.